Idan ɗan izala bai zage ka ba, kar ka zage shi. Idan bai zagi shehinka ba, kar ka zagi shehinsa. Idan bai ci mutuncinka ba, kar ka ci mutuncinsa. Ka bar shi ya aƙidarsa, ya je can ya yi ta ƙin annabinsa, kai ka so annabinka. Me a ciki? Ba wani matsala. Wannan shi ta shafa, a littafinsa ake rubuta duk bala'insa, ba a littafinka ba. Ba mu da matsala. Amma yadda matsalan take, sun zo suna zagin Shehu Tijjani, suna kafirta Shehu Tijjani, suna zagin Shehu Ibrahim, suna kafirta Shehu Ibrahim. Kai kuma ɗan ɗariƙa ya aka zo sai aka ce an kame hannunka, ka ja, kar ka yi komai, kar ka yi kaza, da Allah ka ja in sai ya zama na kai kullum sai lailaye Ibnu Taymiyya kake, kana wanke shi da sabulu. To generation ɗin da zai zo gaba, za ku samu wani generation zai taso hatta a cikin 'ya'yanka sun saba da zagin Shehu Tijjani da zagin Shehu Ibrahim, kuma sun saba da ganin girman Ibnu Taymiyya. Sai a waye gari Shehu Tijjani babu shi, an shafe shi, Shehu Ibrahim babu shi, an shafe shi. To ba za mu bar generation ɗin mu su tashi ba. Ku karɓi fatawa daga gari ne. Kar ka zagi ɗan izala, kar ka ci mutuncinsa in bai zagi naka ba, kar ka zagi shehinsa in bai zagi. In ya kafirta ka ko ya ci mutuncinka, ka taka wuyansa da ruwan hujjoji. Wannan shine magana kawai.